Wallahi in na gaya muku, Malam Jafar wani lokacin ko zai je gama tafsiri, in ya da baya samun abin da zai tuwon sallah. Tuwon sallah akwai shekarar da Malam Jafar baya iya yi. Don wasu suna ganin Indimi ne ke ɗaukan kuɗi yana. Wallahi Indimi ko kawai rams ne, hoto ne game da gayyata Malam Jafar. Sai da ta kai wata Malam Jafar ya tursa su, ya fito ya faɗa a cikin karatun Umdatul Ahkam. Ku nemi karatun Umdatul Ahkam na Malam Jafar. Sai da ya tursa su wata ran ya faɗa. To amma da ya zama malaman sunna sun dira Maiduguri, sai yaran nan sai suka ga arhar, ba su san kimar ba, ba su je gida sun ga malaman nan suwaye a ƙasarsu ba, suwaye a garinsu, suwaye ya suke, waɗanne irin ɗalibai suke da su. A saboda sun samar wa da malami gado, sun fesa Shelltox da turare, sai suke ganin wannan malamin a garinsu bai da irin wannan gadon, a garinsu ɗaliban shi ba sa iya bashi wannan, su suna iya bayarwa. Da haka sai suka ɗauki wannan damar, sai suka rena malaman Ahlus Sunna. Da haka abu ne mai sauƙi, yau sun hukunta Malam Jafar, Albani, Muhammad bin Usman, Abdulwahab sun zama kafirai. Abu ne mai sauƙi kawai su ce a kashe su, saboda kawai suna ganin to dama ai masu kwaɗayi ne. To wannan salon muka ɗauka daga baya cewa idan ma har wasu ɗalibai za mu je mai musu wa'azi, muna so su zo nan tukuna su ga me muke yi.
Kwarai da gaske.
Ya muke yi, wani tsari ake gudanuwa. Amma ba haka ba, na'am, akwai malaman da suna yawan wa'azi, ba su da wani mashru'i a garinsu. To yanzu wannan shi yanzu Allah Allah yake, in ya je in kuka ce kwana 3, sai ce a ai ni zan yi wata ma ana, saboda dama ba inda zai je. In ya koma gida ma remote ne na talabijin zai riƙe ta juyawa kawai, ba ɗaliban. To amma tsakani da Allah malam, amma wallahi in na gaya muku, Malam Jafar wani lokacin ko zai je gama tafsiri, in ya da baya samun abin da zai tuwon sallah. Tuwon sallah akwai shekarar da Malam Jafar baya iya yi. Don wasu suna ganin Indimi ne ke ɗaukan kuɗi yana. Wallahi Indimi ko kawai rams ne, hoto ne game da gayyata Malam Jafar. Sai da ta kai wata Malam Jafar ya tursa su, ya fito ya faɗa a cikin karatun Umdatul Ahkam. Ku nemi karatun Umdatul Ahkam na Malam Jafar. Sai da ya tursa su wata ran ya faɗa. To amma da ya zama malaman sunna sun dira Maiduguri, sai yaran nan sai suka ga arhar, ba su san kimar ba, ba su je gida sun ga malaman nan suwaye a ƙasarsu ba, suwaye a garinsu, suwaye ya suke, waɗanne irin ɗalibai suke da su. A saboda sun samar wa da malami gado, sun fesa Shelltox da turare, sai suke ganin wannan malamin a garinsu bai da irin wannan gadon, a garinsu ɗaliban shi ba sa iya bashi wannan, su suna iya bayarwa. Da haka sai suka ɗauki wannan damar, sai suka rena malaman Ahlus Sunna. Da haka abu ne mai sauƙi, yau sun hukunta Malam Jafar, Albani, Muhammad bin Usman, Abdulwahab sun zama kafirai. Abu ne mai sauƙi kawai su ce a kashe su, saboda kawai suna ganin to dama ai masu kwaɗayi ne. To wannan salon muka ɗauka daga baya cewa idan ma har wasu ɗalibai za mu je mai musu wa'azi, muna so su zo nan tukuna su ga me muke yi.
Kwarai da gaske.
Ya muke yi, wani tsari ake gudanuwa. Amma ba haka ba, na'am, akwai malaman da suna yawan wa'azi, ba su da wani mashru'i a garinsu. To yanzu wannan shi yanzu Allah Allah yake, in ya je in kuka ce kwana 3, sai ce a ai ni zan yi wata ma ana, saboda dama ba inda zai je. In ya koma gida ma remote ne na talabijin zai riƙe ta juyawa kawai, ba ɗaliban. To amma tsakani da Allah malam, amma wallahi in na gaya muku, Malam Jafar wani lokacin ko zai je gama tafsiri, in ya da baya samun abin da zai tuwon sallah. Tuwon sallah akwai shekarar da Malam Jafar baya iya yi. Don wasu suna ganin Indimi ne ke ɗaukan kuɗi yana. Wallahi Indimi ko kawai rams ne, hoto ne game da gayyata Malam Jafar. Sai da ta kai wata Malam Jafar ya tursa su, ya fito ya faɗa a cikin karatun Umdatul Ahkam. Ku nemi karatun Umdatul Ahkam na Malam Jafar. Sai da ya tursa su wata ran ya faɗa. To amma da ya zama malaman sunna sun dira Maiduguri, sai yaran nan sai suka ga arhar, ba su san kimar ba, ba su je gida sun ga malaman nan suwaye a ƙasarsu ba, suwaye a garinsu, suwaye ya suke, waɗanne irin ɗalibai suke da su.
Saboda sun samar wa da malami gado, sun fesa Shelltox da turare, sai suke ganin wannan malamin a garin su bai da irin wannan gadon. A garin su ɗaliban shi ba sa iya bashi wannan, su suna iya bayarwa. Da haka sai suka ɗauki wannan damar, sai suka rena malaman Ahlus Sunna. Da haka abu ne mai sauƙi, yau sun hukunta Malam Jafar, Albani, Muhammad bin Usman, Abdulwahab sun zama kafirai. Abu ne mai sauƙi kawai su ce a kashe su, saboda kawai suna ganin to dama ai masu kwaɗayi ne. To wannan salon muka ɗauka daga baya cewa idan ma har wasu ɗalibai za mu je mai musu wa'azi, muna so su zo nan tukuna su ga me muke yi.
Kwarai da gaske.
Ya muke yi, wanda tsari ake gudanuwa. Amma ba haka ba, na'am, akwai malaman da suna yawan wa'azi, ba su da wani mashru'i a garinsu. To yanzu wannan shi yanzu Allah Allah yake, in ya je in kuka ce kwana 3, sai ce a ai ni zan yi wata ma ana, saboda dama ba inda zai je. In ya koma gida ma remote ne na talabijin zai riƙe ta juyawa kawai, ba ɗaliban. To amma tsakani da Allah malam, amma wallahi in na gaya muku, Malam Jafar wani lokacin ko zai je gama tafsiri, in ya da baya samun abin da zai tuwon sallah. Tuwon sallah akwai shekarar da Malam Jafar baya iya yi, don wasu suna ganin Indimi ne ke ɗaukan kuɗi yana. Wallahi Indimi ko kawai rams ne, hoto ne game da gayyata Malam Ja'far. Sai da ta kai wata Malam Ja'far ya tursa su, ya fito ya faɗa a cikin karatun Umdatul Ahkam. Ku nemi karatun Umdatul Ahkam na Malam Ja'far. Sai da ya tursa su wata ran ya faɗa. To amma da ya zama malaman sunna sun dira Maiduguri, sai yaran nan sai suka ga arhar, ba su san kimar ba, ba su je gida sun ga malaman nan suwaye a ƙasarsu ba, suwaye a garinsu, suwaye ya suke, waɗanne irin ɗalibai suke da su. A saboda sun samar wa da malami gado, sun fesa Shelltox da turare, sai suke ganin wannan malamin a garinsu bai da irin wannan gadon. A garinsu ɗaliban shi ba sa iya bashi wannan, su suna iya bayarwa. Da haka sai suka ɗauki wannan damar, sai suka rena malaman Ahlus Sunna. Da haka abu ne mai sauƙi, yau sun hukunta Malam Jafar, Albani, Muhammad bin Usman, Abdulwahab sun zama kafirai. Abu ne mai sauƙi kawai su ce a kashe su, saboda kawai suna ganin to dama ai masu kwaɗayi ne. To wannan salon muka ɗauka daga baya cewa idan ma har wasu ɗalibai za mu je mai musu wa'azi, muna so su zo nan tukuna su ga me muke yi.
Kwarai da gaske.
Ya muke yi, wanda tsari ake gudanuwa. Amma ba haka ba, na'am, akwai malaman da suna yawan wa'azi, ba su da wani mashru'i a garinsu. To yanzu wannan shi yanzu Allah Allah yake, in ya je in kuka ce kwana 3, sai ce a ai ni zan yi wata ma ana, saboda dama ba inda zai je. In ya koma gida ma remote ne na talabijin zai riƙe ta juyawa kawai, ba ɗaliban. To amma tsakani da Allah malam.